Masu kallonmu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Gata Sarai. Shirin tashar gidan talabijin na Standard Voice wanda ake buɗe ma al'umma komai su gan shi sarai. Yau wannan shirin ya samu karɓar bakuncin mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, wanda yau shine babban bakonmu a cikin wannan shirin. Mai girma Honorable, muna yi maka barka da zuwa.
Masha Allah, ina godiya da shigowa shirin Ga Mu Sarai, ko kuma Ga Ta Sarai, mu kuma Ga Mu Sarai.
Masu kallonmu, yau za mu buɗe maku ita sarai a majalisar dokoki ta jihar Zamfara domin sanin wainar da ake toyawa. Tare da ni akwai abokin aiki na Dr. Anas Sani Anka, wanda zai taya mu gabatar da wannan shirin. Dokta, kai ma muna yi maka barka.
Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, kamar kullum, sunana Ɗahiru Sama'ila Mafara, ina cikin masu gabatar da wannan shirin. Bari mu fara da mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara. A matsayinku na 'yan majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wanda kawo yanzu za mu iya cewa kun kwashe kimanin watanni 9 kuna aiki a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, waɗanne irin ayyuka ne za ku iya tinƙahu da suwa na cewa kun yi ma al'ummar jihar Zamfara?
To, alhamdulillahi, kamar yadda nake ƙara faɗa ko da yaushe, majalisa ita wata majalisa ce wadda dokoki take yi. Ba an yi majalisa don ayyuka ba, mahiyawanci ɓangaren zartawa ke ayyuka, amma dai mu muna dokoki. To amma ita wannan majalisa tamu, inda ta shigo da wani bambanci, sai ta kasance daga dokokin da muke yi ma wani lokaci mukan shiga mai wasu abubuwan da ayyuka ne mun wanda ba a saba ganin haka ba. Dokoki, kamar da ce maka, a ɓangarora ne daban-daban. Akwai dokoki waɗanda suke hitowa daga ɓangarorin gwamnati, akwai kuma dokoki waɗanda suke hitowa daga al'umma, akwai kuma wanda suke hitowa daga ɗaiɗaikun mutane. So duk waɗannan dokokin suna cikin kulawa ta majalisar dokoki, kuma shigowar mu cikin watanni 9, da yawa cikin waɗannan ɓangarorin dokoki babu wadda ba mu taɓo ba.
Honorable, gaskiya mutane za su yi mamaki su ce cikin wata 9 musamman za mu iya sani specific wa'anne irin kalar dokoki ne wa'anda kuka zartas, kuma kila a ce har gwamnati ta samu su hannu sun zama doka, domin wata 9 doguwar tahiya ce.
To, ko shi kanshi dai amincewa da kasafin kuɗi da gwamnati ta sami shi hannu doka ce, domin ba za a zama doka ba sai an samu shi hannu. Kuma na daga cikin dokokin da nake ce maka suna zuwa daga ɓangaren zartarwa, kamar da muku bayani. Mun yi wannan doka ta amincewa da kasafin kuɗi, kuma gwamnati ta sa masa hannu.
Shekara ta
na 2020. Bayan wannan, mun yi dokar da ta shafi lalata wani kuɗi da ake biya wanda muke ganin baya da amfani ga al'umma. Shi ma tsohon gwamnoni da mataimakansu da kakakin majalisun dokoki da mataimakansu, shi ma gwamnati ko kuma mai daraja gwamnati sun samu shi hannu wannan doka.
tsohon gwamnoni da
Bayan wannan, mun kawo dokoki da dama waɗanda muka yi karatu na ɗaya da karatu na biyu. Wasu daga cikinsu mun tallata su, wasu daga ciki ba mu tallata su ba, muna jiran lokaci na yayi mu zo mu tallata su. Kuma waɗannan dokokin, da zaran su ma mun gama tallata su, muka yi musu karatu na uku, suka zama doka, su ma za mu kai su a sa musu hannu.
Zan zo ga matsalar kasafin kuɗi. Al'umma kun musu ba zata Passing wannan doka ta kasafin kuɗi ba tare da kun kira public hearing kamar yadda kuka yi ga dokar
Haka.
Waton taron jin jama'a.
taron jin ra'ayin al'umma, wanda ina ganin in akwai doka wadda ya kamata a ba al'umma dama su fahimci me ake ciki kuma su ba da gudunmawa, ita ce dokar kasafin kuɗi. Kuma yana cikin alwashin da kuka ɗauka na cewa dokar kasafin kuɗi a koda yaushe za ku yi subjected ɗinta ga al'umma. So mu yi mamaki sai muka ji kawai an yi passing dokar nan har gwamna ya sama. Shin akwai wani abu da ya bijiro da ake ganin al'umma ba su da muhimmanci na a ba su dokan nan su tofa albarkacin bakin su?
To, kamar da ka faɗa, mun gaito al'umma. Ba mu yi passing doka ta kasafin kuɗi ba tare da al'umma ba.
Yaushe aka yi public hearing, honorable?
Public hearing ai kala biyu ne wanda ake, ko kuma kala uku ma ne wani lokaci su in za a gabatar da dokoki. Akwai inda aka gayyato al'umma, kowa da kowa ya shigo a tallata. Akwai inda ake gayyato wakilai, su kuma su zo a majalisar dokoki su tofa albarkacin bakin su ga doka. Akwai ma dokar da mu a matsayinmu na wakilan jama'a mukan shiga mu zanna mu ga cewa ina wakilcin ɓangare kaza, ina wakilcin karamar hukuma, ga abun da ya dace da mutane na, ga abun da ka dace da mutane. Domin majalisar dokoki in ta haɗu, to al'umma ne suka haɗu. Domin ba za ka iya ɗauko mutanen Zurmi ga baki ɗaya ba ka ce su zo su wakilci kansu a majalisar dokoki.
Amma ni da ɗan majalisa ɗin da ke wakiltar Zurmi ta Gabar, mu ne a matsayin al'ummar Zurmi kacokan. To wani lokaci akwai dokar da ni da shi mu ne za mu zanna mu ga wakilci da mu zo mu sa mu yi wannan doka. Don haka shi kan shi kashi uku ne: a gayyato al'umma a tallata, ma'ana, ko kuma a gayyato da kuma mutane masu muhimmanci a zanna, ko kuma mu mu gayyato kan mu mu zanna.
To, mai girma kakakin majalisa, kun zargi tsohuwar gwamnati da yin abubuwan da ba daidai ba kuma ba bisa ka'ida ba.
Haka.
Ko za ka iya wa a matakin majalisa, ko za ka iya wa masu kallon mu bayanin ire-iren waɗannan abubuwan?
Wayanda kuka taras ba daidai ba.
A abubuwa dama mun tarar ba daidai ba, sai dai mu yi su wasu wasu domin wasu ba ma za su iya faɗuwa ba. Na farko dai, ita kanta wannan dokar da muka lalata, mun tarar da an yi ta ne in tsohon gwamnati kuma ba daidai ba. Shi yasa Abin da rashin daidai ta shine bai yiwuwa na zama gwamna shekaru 8, kuma bayan an ƙayyade min wani haƙƙi da ya kamata a biya ni ko da na sauka, domin in an sauka akwai tsari da ake yi tun daga tarayya har jihohi.
Wai me rashin daidai wannan dokar?
Ka riƙe mukamin kaza, babban mutum kake kuma ka bauta ma jiha, to ya kamata a ce ga abin da zaka ci gaba da riƙon iyalinka. To akwai wannan tsarin, amma a ce ban da shi na kasa godiya Allah, sai na zo na ce a zo a ɗibi wani kuɗi na al'umma a samun in dinga kwashewa bayan na sauka, ba daidai ba ne. Dole ne yanzu ana kana aiki a wannan tashar talabijin, ana biyan ka wani kaso na kuɗi, to an biya ka shi ne saboda an san kana wannan aiki a gidan talabijin. So ka zo ka ce kuma sai an ɗibo su kuɗi na ƙila masu kula da shara ko cleaners, an ɗebo haƙƙin su an ƙara maka a matsayinka na ma'aikaci ga wannan tasha, ba kai daidai ba. To shi yasa muka ganin wannan ba daidai ba ne.
To, na ɗaya kenan.
Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai aikace-aikacen da muka ga an yi waɗanda in an yi ɗin ma mu muna iya cewa an yi daidai. Domin me? Kamar yadda tsohon gwamnan jihar Katsina ne ya faɗa, ko gwamnan jihar Katsina ne yanzu ne ya faɗa, yau in an ce an ba da aiki na titi, to in an yi titin ya gan shi, shi ko nawa aka kashe ba yana iya cewa ya gamsu. To amma babbar illa a ce an ba da zunzurutun kuɗi a yi aiki amma a kasa yi. Na naɗa kwamiti wanda zai je bincike gwamnan house, sabon gidan gwamnati aka ce an gina ko kuma an ba da kuɗi kusan 2 billions a je a yi wannan aiki. Har yanzu zancen da muke maka babu hilin, babu bulo, babu plan.
Kuma an hidda kuɗin.
Kuma an hidda kuɗin.
An biya wani.
Kuma an ba da su ga ɗan kwangila, an hidda su an ce a je a yi aikin.
Wani ɗan kwangila aka ba?
Bincike zai nuna, saboda har yanzu na miƙa bincike ga kwamiti, kuma duk lokacin da rahoto ya zo, to lokacin zan iya bayyanar da shi wanda aka ba.
To kuma ana zargin ku da cewa kuna yin abubuwa ba daidai ba. Me za ka ci dangane da wannan?
Kamar da kace zargi ne.
Na'am.
Kowa dole sai an zarge shi ga al'amura, kuma duk inda kake sai an zarge ka ga duk mu'amalarka. Amma shi zargi yakan iya zama gaskiya, zargi kuma kan iya a bincika a ga ba daidai ba ne.
Alal misali, akwai wasu hukumomin gwamnati da ake ganin cewa an sauya ma fuska ba tare da wata doka daga majalisa ba, ba tare da an kai dokoki a majalisa ba. Kamar ina iya baka misali, akwai ma'aikatar sufuri ta jiha, wato mass transit, da tana kamfani, yanzu an maida ita board. Akwai hukumar gidan rediyo da talabijin ta jihar Zamfara. Akwai ma'aikatar da take kula da manya-manyan makarantun gaba da sakandare da suke da ma'aikata ce, yanzu an maida ita wani ɓangare, directorate. Akwai ZAGIS, ita ma tana me zaka ce?
To duka waɗannan abubuwan da ka faɗa, babu waɗanda ba doka su ba ta gaban mu. Gabaki ɗaya waɗannan ɓangarorin da ka faɗa an canza musu fasali, to dokokinsu suna gaban mu.
To an yi passing?
Shi passing lokaci ke bada.
Eh, to amma ka san inda matsala take, yallaɓai, ka san abubuwan da al'umma suke faɗi.
Haka.
Yanzu misali, in ka ɗauki gidan rediyon jihar Zamfara, a tsari tun muna tsohon jihar Sokoto zuwa yanzu, mun san dokar da ta kafa gidan rediyo, misali MD da senior director wanda a babba shi ake naɗa a matsayin MD. To yanzu bisa wasu dalilai an zo an maida ta ta koma board da chairman. Ga ka'ida, kamin a naɗa chairman a bashi takarda ya shiga ofis, ya kamata a ce majalisa ta yi garan bawul ga dokan nan. Saboda yanzu duk abin da zai yi a matsayi na chairman, idan ba a samu dokar shi hannu ba, abin da zai yi abin da lauyoyi ke kira nullity. To dokan nan tana gaban majalisa, ba a sa mata hannu ba. Kuma chairman yana office, kuma yana acting as chairman. Daraktoci an maida su managing directors. Abin da yasa muke magana wannan shine muna ganin ana shiga gaban majalisa ne wajen barin su ba da dama kamin a aiwatar da sauye-sauyen da ya kamata. Me zaka ce?
A majalisance akwai abin da ake ce ma committee of the whole. Ma'ana wani kwamiti ne wanda ake yi na kowa da kowa. Committee of the whole wanda ake yi a majalisance wani abu ne wanda buƙatar gaugawa ke sa a yi shi. Duk wannan abubuwan da ka faɗa, a lokacin da za a yi su an turo mana a majalisance an kawo. Amma aikin da muka tarar ga majalisa, dokokin da aka yi waɗanda ba daidai ba ne tule da muka shiga dangadan, yana cewa jiran sai har an yi karatu na farko, na biyu, an yi doka, wani ya ci gaba da riƙe wani muhimman wuri.
To wannan shi kanshi zai iya kawo illa ta ɓangare.
To me illa a basu bisa Status ɗinsu na da pending hammaja, don maganar doka ake yi yanzu.
To shi yasa sai muka zo muka tsaya.
Me zai hana a naɗa MD na gidan rediyo in kun ka gyara doka?
Status ɗinsu na da.
Sai a upgrade ne zuwa chairman.
Saboda Ba daidai ba ne shi wannan. Akwai illar abin da ake gani. Gyaran ake so a yi. Ashe idan kana ganin cewa wannan ba daidai ba ne, gyara ake so a yi, to dole duk abin da za ka yi ka gyara. To sai a yi shi.
amma
Kuma gyaran nan ya zo mana ba a yi kar tsaye ba, sai da muka tsaya muka aminta cewa mun yarda cewa a yi, kuma mun zanna kamar yadda baka ɓangare uku ne ake yi ita doka. Doka ta bayyane, doka ta gayyato wasu muhimman mutane, doka kuma ta mu wakilai. So babu abin da mu ba mu yi akan wannan ba. Don haka duk waɗannan abubuwan da ka karanto mana, babu waɗanda ba a kawo mana ba, kuma babu waɗanda ba mu zanna muka yi wannan tsarin na gaugawa ganin muhimmancin su su gaba.
Honorable, akwai wata doka da kuka yi gaggawa wadda kuka yi ma garan bawul, kuka canza mata fuska. Musamman kayi magana ta wadda tsofaffin gwamnoni suke amfana da tsofaffin mataimakan gwamnoni, wasu jihohin ma har da shugabannin majalisa da mataimakansu, wadda ake ba su kuɗaɗen fensho idan sun ƙare. Menene dalilin da yasa kuka yi gaugawar canza ma wannan doka fuska?
Wato abin da ya sa muka yi sauran canza mata fuska, al'ummar Zamfara halin da suke ciki, shi ya sa muka yi saurin tattauna.
To mai girma honorable, idan kun ce al'ummar jihar Zamfara kuke yi don su, alal misali a jihohin Katsina da jihohin Kaduna akwai matsaloli da suke damun wannan yanki, shine na satan mutane da garkuwa da mutane, zan iya kiran shi, da ake yi in ji 'yan bindiga. A waɗannan jihohin sun yi doka wadda ta zartar da hukuncin kisa ga waɗanda suke aikata wannan laihin, kuma a Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da wannan matsala, amma ba a ji kun yi yin wurin wannan dokar ba. Me yake faruwa ne?
Kila dai kamar kamanta ai ko shi yanzu Dr. Anka ya faɗa cewa ya ji mun gayyato mun tallata dokar wanda ya yi ta'addanci a mai hukunci, amma su dokoki bai ji mun tallata su ba. So ina ganin mu mun yi a samu muna kan gaba. Idan an ce Kaduna ta yi, Katsina sun yi, to Zamfara ma ka ɗauka ta yi, domin doka tana zuwa ƙarshe ne bayan ka tallata ta, kuma mun tallata kuma al'umma sun yarda da ita.
To zuwa yaushe ne wannan doka ake sa ran ku gama aiki?
Ana cikin wani ibtila'i yanzu wanda ya kawo zaman gida, amma da zarar an koma zaman gida, Allah ya ruha mana asiri, muka dawo, to kana jin an buga mata
To yanzu honorable, ina so mu shiga kacokam cikin tsarin matsalar kasafin kuɗi. A babban gibi da ake samu a tun gwamnatocin da suka gabata, ba mu sanan ma yanzu ba, shine zaka ga ana samun cin karo tsakanin kwamiti na majalisa da kuma shugabanni na majalisar zartaswa a matakin ma'aikatu. In fact, zaka ga shi wanga oversight ɗin, wato ziyarar sanya ido Ga kasafin, ga abubuwan da kuka ba da dama a kashe a kasafin kuɗi.
Sa ido.
Kusan yanzu zaka ji an ce an maida abun wata al'ada da an je aka je aka gana da shugabannin ma'aikatu, a lokacin da aka gama tattauna a ofis, za a dawo a ce an gama oversight. Yanzu me ya bambanta ga inda an ka fito a ɓangaren sanya ido ga kuɗaɗen da kuka ba gwamnati damar ta kashe?
To akwai bambance-bambance. Na farko dai, in an ce kasafi, to wani abu ne wanda yana ɗauke da hasashe. Hasashen za ka samu kaza kuma za ka kashe kaza. Wani lokaci ana samu, wani lokaci ba a samun wannan. Majalisa abin take yi shine abin da aka samu gare shi take ta sa ido a kashe shi. Kuma kasafin kuɗi ba da an yi shi ba ne kuɗin ke zuwa, ana tafiya, ana kwana, ana samuwa. To da haka mu a majalisance abin da muka tabbatar da cewa ana hasashe, mun san da shi, kuma muna sa ido kan abin da ya shigo. Shi kuma kan abin da ya shigo shi ma muna bi ne mu ga yadda aka kashe shi.
To amma al'umma su yi mamakin yadda kuka ba da approval na kasafin kuɗi na naira biliyan 183, la'akari da matsalolin da suke tattare, na ɗai ƙarancin kuɗaɗen shiga, sannan daga ma asusun gwamnatin tarayya a wata. Mun san da cewa jihohi irin Zamfara suna cikin jihohin da an matse daga ƙarancin shigowa. Mun yi tunanin ku rage ke daga bajet ɗin biliyan 120 last wanda kuka karɓa Daga kasafi.
Wato daga kasafi.
Sai muka yi mamaki, ba mu san hujjar da kuka yi wa, sai maimakon ku yi ƙasa sai muka ji kun ta biliyan 180.
Muka ƙara shi.
To mu muna ganin cewa in dai kuna so a canza bisa ga tsari, so Zamfara ba ta buƙatar kasafin kuɗin da ya wuce naira biliyan 60, la'akari da hasashen da muka yi. Sannan cikin ƙalubalen da al'umma suka bai shine ba tsari ba ne a ce kullum muka yi kasafin kuɗi sai an ciwo bashi, because a wanga kasafin kuɗi da kuka samu hannu, gwamnati tana da hasashen ciwo bashi loan kawai na biliyan 53. To haka za mu zauna? Me yasa ba a kasafin kuɗi daidai iya abin da ake tunanin zai shigo, a raba jiha da bashi?
Wato Kamar yadda na faɗa, in an ce hasashe, duk abin da aka ce hasashe ne, to kai za ka auna ka ga cewa bari ka sa kaza don kana ganin in an same shi zai yi unhwani ga al'umma. Ganin cewa kasafin kuɗi hasashe ne kacokon, sai muka ga illa da buƙatar da ke ga jihar Zamfara tana da yawa. Abinda gwamnati ta kawo, mu ba mu gamsu da cewa Zai ishi buƙatar Zamfara ba in ga bisa hasashe. Don haka muka cewa to tun da hasashe ne, akwai matsala kaza tana da muhimmanci, akwai matsala kaza tana da muhimmanci, dole sai mun ƙara kaza ta kai kaza. Allah bashi mu sa wannan hasashen. Idan Allah ya samu ya sa abun nan da ya tabbata, kuma mu sa ido a aiwatar da wannan abu. In wani abu ya biyo baya ba da ake fata ba, kuma mu sa ido, domin dama mu sa ido an namu kuma tabbatar da an gyara. Don haka hasashe ko nawa muka yi, ba mu ganin da akwai matsala.
To madalla, masu kallon mu, kada a sha'afa, ana tare da shirin Ga Ta Sarai, kuma shirin yana karɓar bakuncin mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya. Za mu tafi hutun rabin lokaci, sai a dakace mu.
Coronavirus or COVID-19, the most recent outbreak that has turned to be global pandemic. Watch how it easily and quickly spreads among humans.
Do you know that you can save your life and save the lives of many others by keeping yourself and your environment clean? As part of your civic responsibilities, you should help the government to maintain a clean environment in its determined effort to prevent any outbreak of coronavirus COVID-19 in the state for your own safety. You should ensure regular washing of your hands with soap under running water or use sanitizer. Avoid body contact and avoid big gathering of people. In case you notice any symptoms of coronavirus, like difficulties in breathing, high body temperature, running nose, feverish condition, you should immediately contact any member of the contact committee on the outbreak of coronavirus COVID-19 on the following numbers: 081 65 40 86 96, 081 05 00 988, or 080 6303 5385. A stitch in time, they say, saves life.
This message is from Standard Voice Television, SVTV, Gusau, Zamfara State, Nigeria.
Masu mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin Ga Ta Sarai, kuma yau mun baje ta ga hili domin ku ganta sarai tare da mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, Right Honorable Mu'azu Magarya. Honorable, wani abu da 'yan adawa ke sukar majalisar ku da shi shine kun amincewa gwamnatin jihar Zamfara ta ciwo bashi barkatai. Wasu na zargin cewa ma yanzu ta zama turun bashi, tana da adadin bashin da ya haura naira biliyan 30. Me zaka ce akan wannan?
To ai shi wannan bashi, an ce an ciwo bashi, ta Zamfara dai mun tarar da ita da bashi. Ko da muka zo mu bashi muka tarat, ba muka ciwo ba, domin bashin da muka tarar a Zamfara sai da ya nuna cewa duk mutum guda, in muka lissa kusan mutum miliyan 4 da ke da ɗan kai da ke jihar Zamfara, an ci musu bashi ne kusan miliyoyin naira.
Kimanin bashin nawa ne?
Bashi ne yana da yawa gaskiya.
Adadin?
Abu ne mai yawa wanda ya ga zan shigo shirin nan ban zo da alƙaluman ba ga nuna, amma dai yana da yawa wanda cikin mutum miliyan 4 da wani abu kowa yana da miliyoya, kuma mun taɓa gabatar da wannan aka sani. So mu kuma wannan gwamnati, magana cewa ta ciwo bashi ko mun amince ta ciwo bashi, abin da ma ake tunani ba haka abin yake ba da sauransu. Kuma shi cin bashi kafa yake ba da dama yake ba da, domin ko gwamnatocin tarayya ba sa iya wata mu'amala wani lokaci ba tare da sun ciwo bashin ba. Amma abin da ake la'akari da bashi, unhwanin da za a yi da bashi.
Eh, mun gamsu da wannan bayanin.
So in babu wani unhwani
amma dai muna so mu san zurfin bashin da kuka amince.
Zurfin bashin da muka amince kwata-kwata bai kai adadin abin da kuke hasashe ba, ake hasashe ba, domin mu ina ganin daga bayan irin abubuwan da ya kamata a ce ciwo bashi na yan counterpart funding wanda ake kafa da kaza ya zo maka da kaza, suna daga cikin basun da mu muka amince, waɗanda kuma duka duka in ka haɗa su ba su wuce ka biliyan 10 ba ko kuma biliyan da wani abubuwa. So ina ga bashin da aka ci na wanda duk mutum guda ɗan jiha ba a yi mai unhwani ba kuma an ci mai bashi.
Honorable, wani haɗin gwiwa za ku yi da jami'an majalisar zartarwa wajen ƙoƙarin bunƙasa hanyoyin kuɗaɗen shiga? Saboda magana ta gaskiya, Zamfara in muka ci gaba a haka, so abubuwa za a samu matsala.
Mun sha ba da misalai, yanzu sai kaga dillali a jihar Zamfara yana iya hulɗa ta hili da hayar gidaje ta biliyan 2 ba gwamnati ciki. Amma shi duk hili in ya sai ko gida ba da haya na 10%. Gwamnati ta zura ido ga hanyoyi na waɗanda za a iya samun kuɗi. Mun san akwai wani report da muka taɓa gabatar ma da gwamnati da ta gabata. A kasuwar daji kawai in za a bi tsari ganin ta ƙaura, gwamnati tana hasarar naira biliyan 3 cikin kowane wata 6 da ke wucewa, saboda ba a harnessing a karɓi kuɗaɗe waɗanda ya kamata a abun nan. Yanzu ku da kuka shigo, wani irin haɗin gwiwa za ku yi da majalisar zartaswa na ganin cewa an haɓaka hanyoyin kuɗaɗen shiga ba tare da an dogaro da kuɗaɗen da ke zuwa daga gwamnatin tarayya ba?
Wannan shi babban magana ce ƙwarai, kuma da muka muna da abin da muke yi kuma muka kan yi gare shi, domin mahi yawanci matsalolin da muke fuskanta a jihohinmu na arewacin Najeriya da waɗannan shine an ta'allaka a kashe kuɗaɗe, amma ba a dogara wajen yadda za a nemi kuɗaɗen nan ba. A majalisance mun sha mu kirawo su kansu jami'an gwamnati masu ruwa da tsaki, nan na musu muhimmancin hanyoyin da za a bi a tanadar da kuɗin shiga, ba wai a kashe su ba. Wanda kuma har doka ta yanda za a ƙara duba waɗannan abubuwan, mu mun hiddo ta, mun gabatar ita ga gwamnati, muna son mu yi mata bincike mu gani shin me ya kawo, in doka ce, me yasa take da matsalar ba a iya samar da kuɗaɗen na shiga. Kuma muna nan muna bincike akan ta. In kun ba dokar bace ke da illa, suwa ke da haƙi? Idan ita kanta gwamnati ke da haƙi, muna nan muna ɗunguza cewa ta tashi daga bacci inda take domin ta kula da waɗannan kuɗaɗen da ake samu na shiga. Wanda kwamiti na ma wanda ke kula da harkokin kasafin kuɗi da tattalin arziki na majalisa, na san ko ba daɗewa ba ya kirawo kwamishina na ma'aikatar kuɗi da ita kanta shugaban hukumar da ke ta Internal Revenue domin ta yi musu bayani kacokan a majalisa, bayani wani irin abu ne ake samuwa, kuma wace hanya ake bi, kuma idan abun ya ba a samu shi, wace hanya za a bi a samu. Mu da kanmu gayyace su ba
su guda da nake so in jawo hankalinka domin al'umma, ka san in ka samu shugaba, so idan abin da ka ji al'umma na faɗi yana da kyau ka jawo hankalin shi. Muna da al'umma na ƙorafin cewa akwai wasu da aka naɗa mukaman gwamnati wanda ba kuma tantance su ba, a rantsar da su ba, kuma suna cikin ma'aikata yanzu. Kamar misali kwamishinan na ma'aikatar kimiyya recently da aka yi, ba a tantance shi ba, gwamna bai rantsar da shi ba, amma mun ga har ya fara gudanar da taruka a kacokam da yanzu yana ofis. To kada kaga wannan zai zama kamar wata lum'a ce ga wanda an bashi mukami na gwamnati, majalisa bata tantance shi ba, a ce yana ofis a matsayin kwamishina.
To, a mu dai a majalisance, duk wanda aka ba mu muka tantance shi muka mata da shi, shi muke kira a matsayin kwamishina ko kuma mukamin da yake jagoranta.
To shi wannan yanzu
An kawo mana a hukumance, a rubuce. A hutu da wannan ciwo da ibtila'i shi hana mu rantsar da shi. Don haka mu da yawa mukan kira shi a matsayin kwamishina da aka turo.
Naɗaɗɗen kwamishina, an naɗo shi.
Ba naɗaɗɗen kwamishina Nominee.
Nominee kenan.
Ya naɗaɗɗe, kamar muna kiran shi nominee na kwamishina. Amma al'ada da addini wani lokaci ta kan contribute akan irin waɗannan abubuwan. Su al'umma na ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi ganin suke yi ta fuskar siyasa an ba su baya, ba su da wakilci.
To amma mai girma
Amma wannan kuma mu ba namu ba ne, don mu ban mai da abin da ba na doka ba.
Amma
mu dai mun san sunan shi na gaban mu, amma matsalar rashin lafiya ta hana mu je mu tantance shi. Kuma a yanzu ka zo ka kira ni ka ce mun kwamishina, zan ce maka kwamishinan da ake tsammani wanda aka turo sunan shi. Ni haka ne kira ne, kuma duk mai haka take kira
To amma honorable, shiga shi office ya gudanar da aiki ba tare da kun rantsar da shi ba.
Ban ma san ya shiga office ba ni in ba yanzu gare Ban ma taɓa sanin ya shiga office ba sai yanzu.
Ba yi mu doka karan tsaye ba ne. Wannan batun shi ya jawo mun maganar da ake na maganar sa idanu da yake yana ɗaya daga cikin muhimman ayyukan 'yan majalisa, wato a turanci ana ce mishi oversight function. Ana ganin cewa a majalisar ku a halin yanzu tana da sakaci wurin ayyukan sa idanu. Alal misali, yanzu wannan idan ana sa idanu ba za a bari a yi ma doka karan tsaye ba, domin cin mutuncin doka ne wanda yake ya kamata a ce 'yan majalisa suke. Wa'anne irin abubuwa ne kake ganin za ku iya mai da martanin cewa lalle lalle kuna ayyukan da ya kamata?
Ai duk abin da na faɗa da abin da ake bibiye da mu a masa aikin masa buɗe yake, ba ɓoye yake ba. Daga abin da muka cikin wata 9, watanni 9 kawo yanzu, so ganin cewa ko muna ɓoye wani abu ko ba mu ɓoye, duk bata su ba, kowa ya gani. Kamar yanzu wannan tambayar da kamar ta ƙarshe ƙarshen nan kace ya fara zuwa ofis da sauransu, ni asali na da aka ifla ya zo yanzu duk zaman gida aka ce kowa ta yi hutu. Don haka wannan hutu ya hana ni da majalisa ita ma mu taimaka ido ga ma'aikatu don ba ta su muke ba. Don haka in ba ma a nan gidan talabijin da kake hira da ni ba, ban san cewa akwai wani kwamishina yana wannan ba.
A har labari an yi ya yi meeting da principal na science school, an nuna hoton shi, kuma darakta na Audu Gusau wanda ina jido yana ƙarƙashin shi, kuma dai ya fara aiki. So ina ganin yana da kyau majalisa ta sanya ido domin Mutunta tsari na doka shi principal abin da kuke.
To ina magana zaman gida da aka ce na ma'aikaci?
Kamin a shiga wannan corona din, ni na ga labarin shi kuma an saka da hotunan shi da principal na science schools.
To ba mu tabbaci.
Ba sa cikin
Ba mu da tabbaci akan wannan, kuma amsa da na ba da kamar ita ce za ta iya tabbatar akan wannan.
Kamun mu kai ƙarshen wannan shirin, da yake lokaci na so ya yi muna halinsa, mai girma kakakin majalisa, wani muhimmin batu shine muhimmin abubuwan da suka shahi ma'aikata a jihar Zamfara. Kwanan baya a ma'aikatar kuɗin jihar Zamfara ta bankaɗo a kimanin mutane 4,000 da kusan 900 waɗanda dukkaninsu ba su samu albashi ba a wani tsawon lokaci. Ana ta cece kuce, wanda ana ganin majalisa ku ta ja baki ta yi gum kamar bata san ana yi ba, wanda a can baya majalisa ta taɓa tusa bakinta ga ire-iren waɗannan batutuwa. Kuna da labarin a majalisance, kuma me kuke yi?
Mu dai duk abin da muka ji labari ne muka tabbatar da shi shine muke yin bincike. In muka yi bincike kuma muke gabatar ma da duniya ko jiha abin da muka yi akan bincike. Amma duk abin da bai zo mana ba, ko kuma ko ya zo mana in ba mu kammala bincike akan shi ba, to ba abu ne wanda muke iya gabatarwa. Amma na san dai majalisa ta Zamfara mahi yawancin mu masu jini a jika ne, shi yasa kusan kashi 80 matasa muke cikin 100. Ba mu jin dare, ba mu jin rana wajen gabatar da ayyukanmu, sai dai a ce lokaci. Amma duk abin da aka yi ba mu lokaci, to za mu gane ko menene wannan. Ban mu san da shi ba, ko kuma ko da mun san da shi, bincike muke. In ba mu ga bincike ba, ba abin da za mu iya cewa. Kamar ka sani ina kotu ba abin da Abin da ke ce ma al'umma ko da yaushe shine, na farko roƙon Allah.
ce ma al'umma mu rufe wannan shirin.
Ba na wasa da abin da mutum zai mai da al'amarin shi ga Allah. Duk wasu matsaloli da ake bincike ko a mazartawa ko a majalisance ko a yanayi na zaman gida da sauransu, duka in an yi tawakkali aka ta addu'a, Allah zai kawo sauƙi akan wannan al'amuran. Kana kuma duk abin da aka ga cewa bai dace ba su kansu al'umma, to kira na gare su shine mutum ya yi iyayi ne ya kauce mashi. Ba wai dole sai shugabanni ɗaya ba, kai kanka a matsayin ka na mutum na al'umma, to abin da ba na daidai ba wanda ka san kai in kai kana iya cutata ma gwamnati ko ka cutata ma al'umma, to ka kauda shi. Shi ya kira da ke ba al'umma.
To masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin na Ga Ta Sarai. Kamar yadda muka faɗa muku, shirin ya baje ne tare da mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, inda ga dukkan alama an ga abubuwan da suke a ciki sarai. Muna godiya, mai girma kakakin majalisa, Right Honorable Nasiru Mu'azu Magana.
Ina godiya a Talatan Mafara.
To madalla. Masu kallon mu, ina tabbatar muku da cewa a sati mai zuwa in Allah ya kai mana rai, za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin baƙi waɗanda za su zo su taya mu baje muku ita domin kuma ku ganta sarai. A madadin abokin aikin nawa wanda ya taya ni gabatar muku da wannan shirin, Dr. Anas Sani Anka. Dokta, muna godiya ƙwarai, da fatar a sauka gida lafiya. A madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Dahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon bako a cikin wannan.